Sabbin 'yan gudun hijira fiye da 50,000 ne, waɗanda 15,000 'yan tarayyar Najeriya ne, suka isa a Nijar tsakanin watan Janairu zuwa yanzu, sakamakon tashin hankalin da suka tserewa a ƙasashen Najeriya da Mali da Burkina Faso. Ƙarin sabbin 'yan gudun hijirar 50,000 ya sayi jimillar adadin waɗanda tashe-tashen hankula suka raba da muhallansu, waɗanda kuma a yanzu ke sa mafaka a Nijar, kaiwa kusan 400,000. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijira a Nijar ta bayyana fargabar cewa za a riƙa samun kwararar mutane akai-akai zuwa Nijar muddin aka ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a ƙasashen da ke kewaye da ƙasar. Hukumar ta ce sabbin 'yan gudun hijirar da suka fito daga ƙasar Najeriya na tserewa hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a arewacin ƙasar, yayin da a Mali 'yan gudun hijirar na tserewa faɗin da ake yi tsakanin ƙungiyoyin ta'addanci a yankin Sahara. 'Yan gudun hijirar Burkina Faso na tserewa karuwar matsalar rashin tsaro. Jihar Agadez mai karɓar dubban 'yan gudun hijira da suka fito daga ƙasashen Afirka. To sai dai cikin dubban 'yan gudun hijirar da ke rayuwa a sansanin da ke Agadez, gwamnatin ƙasar ta baiwa wasu daga cikin su cikakkun takardun ba su damar zamnawa a ƙasar cikin 'yanci da walwala. In ji Yakubu Sukiraju, shugaban ma'aikatar da ke kula da 'yan gudun hijira da bakin haure a Agadez.
'Yan gudun hijira 660 su deja gwamnatin Niger ya yi aiki bisa dosiyansu, kuma ya ba su abin da ake kiya statut, matsayi na refugee. Kenan kashi 55 yanzu 544 su ne suna jira. Ina ji yawancin su ma mata ne da yara 'yan Nigeria da suna reunion namu na tare da masu tallafa ma gwamnati, OIM da HCR da sauransu, mun tantamna bisa. Abu ne da ba mu manke shi ba, me wani tallafi za su yi kama wayannan mutane.
Ƙungiyoyin farar fulla da wakilan al'umma sun nuna rashin yardar su akan yadda 'yan gudun hijirar ke shiga Nijar ba tare da an gudanar da wani sahihin bincike ba. Amumin Agali, shugaban gamayyar ƙungiyoyi a Agadez.
Abin da muke kallo bisa wannan karɓa da Nijar take ma wanda ake ce ma demandeur d'asile, ya kamata kamin a karɓi irin waɗannan mutane a bincika a san waɗannan mutane daga ina suka taho, kuma me ya turo su nan, kuma ina za su, kuma kaka suke, halayen su suke. Tunda mun gani wanda aka karɓa nan an zamanar da su da suka ji daɗin zama, suka koshi, suka fara wasu inda bai kamata ba, har suka fara wani kone-kone, suna ƙone wurare, har ma lokaci har wani zanga-zanga suke cikin gari, suna tada ma 'yan gari hankali. To irin waɗannan halaye ne ya kamata kamin a karɓi irin waɗannan mutane a san su wane ne. Tana wa wani criminal ne, wani dan ta'adda ne zai zo ya shigo da irin waɗannan mutane, ya zo kuma a karɓe shi, kuma daga baya ya fara bullo kai da wata hanyoyi da wanda yake ba su da kyau.
To sai dai duba da yadda 'yan gudun hijirar ke shafe shekaru suna zaune a Nijar ya saya ƙungiyoyin nuna damuwar su game da yadda 'yan gudun hijirar ke shafe shekaru suna zaune ba tare da an da su garuruwansu ba. Amumuna Agali.
Irin waɗannan mutane, ko da yake akwai yarjejeniya wadda Nijar ta yi tsakanin ƙasashen duniya na kula da irin waɗannan mutane, mu muna ganin su bar dadewa. Ya kamata in sun zo a bincika a san wanda yake za a maida shi koko za a wutar da shi wani wuri, amma a barin su su zamna haka nan, su yi shekaru suna zamne haka nan, ba a san irin zaman da suke ba.
Garuruwan Tawa da Tillabéri da ke kan yankin da ya haɗa iyakokin Burkina Faso da Mali da ita kanta ƙasar Nijar na fuskantar munanan hare-haren mayaka masu alaƙa da ƙungiyoyin Alka'ida da ISIS, wadda ita ma ke da ƙarfi a Mali da Burkina Faso.